العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar musulmi masu hankali, masu fahimta, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kamata kowa ya ƙara adadin ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Ba ya kamata ba ne, wajibi ne. Wajibi ne a ƙara ayyukan alkhairi a cikin wata mai albarka. Wajibi ne, wajibi ne. Abin da yasa ya zama wajibi, saboda duk mai neman aljanna to ya kamata ya tsaya neme ta da gaske. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, duk wanda Ramadan ya zo ya wuce bai yi wani aikin alkhairi da Allah zai gafarta masa ba, to Allah ya la'ane shi. Kaga akwai buƙatar ƙara ayyuka kenan. Duk mutumin da ya girma da mahaifansa guda biyu bai yi musu aikin alheri da zai sa ya shiga aljanna ba, to wannan mutum Allah ya la'ane shi. Akwai aljanna, akwai daɗi. Aljanna akwai daɗi, babu abun da ya kai daɗin aljanna. Kuma wannan zaman da muke a duniya zama ne na kasuwancin, in ba dai mu yi ƙoƙari mu sayi aljanna ko kuma mutum ya faɗi ya mutu babu aljanna sai dai wuta. Allah ya tsare mu. Hakika Allah ya faɗa a cikin ayoyi da yawa, mutanen kirki suna wasoso ko suna rigengento a wajen ayyukan alkhairi. Bayan an faɗi daɗin aljanna, innal abrar lafi na'imin alal ara'iki yanzuruna, har aka kai aka ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Lalle akan wannan daɗin aljanna da gadaje masu kyau da gidajen zinari da azurfa da katifun lu'u-lu'u da sauran katifun ainihin sundusu da istibraqi da sauransu, da ainihin abubuwan ci da sha na aljanna, to a saboda su mutum ya kamata a zo a yi competition. Competition shi yasa ake ganin ƙasashen Larabawa a yanzu har saɓani ake samu sai an je wajen sulhi. Idan wani ya daho yamma ko abinci a wani masallaci, shi ma wani can yamma ko wani yamma ko abinci ya zo da ambulance na abinci, irin kwantena ɗin ta abinci da ma'aikata ya kawo masallaci, shi ma wani can yamma ko ya kawo masallaci, faɗa ake, sai an je hukuma za ta zo ta raba. Shi yana son ya kawo bayan Allah abinci, ga wani ya riga shi, don haka me yasa ya riga shi? Ainihin masallacin da yake bada abinci ne. Husuma ake ba ƙarama ba. Za a dafa abinci a cikin kwantena a sa ma'aikata, ma'aikata arzikinsu su dawo sun rabar da wannan abincin, shine kawai arzikinsu. A masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam za a ga cewa an raba gefe-gefe, kowa an ba shi sahun da zai iya bayewa abinci. In ya tsaya dole ya daho daidai iya abin zai isa wannan sahun, in ya ƙara ba za a ba shi ba, domin jama'a da yawa suna son a ba su dama su ma su kawo nasu abinci. Wa fi zalika falyatanafasil almutanafisun. Riganganto ake yi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai jama'a, kai bakin mutum, kai ɗan Afirka, kai ɗan Najeriya, kai ɗan Abuja, me yasa muke sakaci da wannan babban lokaci mai mahimmanci wanda wasu bayan Allah suna ce suna samun suna faɗa akan a ba su dama su ciyar? Mu ko a nan idan muka ce a ciyar, faɗa ake, ana mana gunaguni. Bayan Allah suna nan suna neman abin za su ci su yi buɗe baki. Kai wallahi wani buɗe bakin kawai yake samu, sahur ɗin ma baya samu.
Amma kuma haka ya dage sai ya yi azumi. Jama'a, ya ƙoƙari fa. Bayan Allah ya ambaci irin wasu a cikin Suratul Saffat, ni'imomin aljanna da ake samu a cikin wannan wata, sai ya ce limithli hadha falyamal amilu. Saboda wannan irin wannan ni'imomi, lalle masu aiki su tsaya su yi aiki. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya bamu wannan wata, ya bamu wannan wata, ya keɓance mu da shi, mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce ga yanan, tun da ba ku da tsawon shekaru, dama 60 ne ko 70, iyakar shekaru kenan, sauran duk buge-buge ne ko da an wuce. Ga watan Ramadan nan, ka zo ka yi aiki da za a baka ladar da mutumin zamanin Annabi Nuhu, musulmin zamanin Annabi Nuhu da ya shekara 1000 bai sami wannan lada ba, a wata ɗaya kai ka same ta. Saboda ibada da ake buƙata ka yawaita. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na shida, hadisin Abdullahi dan Abbas. Dama manzon Allah mai kyauta ne, amma a lokacin da manzon Allah yake kasancewa mai kyauta shine lokacin da mala'ika Jibril yake haɗuwa da shi, yana koyar da shi Alƙur'ani. Wato mala'ika Jibril yana zuwa yana koyar da manzon Allah Alƙur'ani a cikin Ramadana a kowace shekara, sannan yana zuwa kowane dare a cikin Ramadan yana koyar da shi Alƙur'ani. To duk lokacin da manzon Allah ya fito ya baro mala'ika Jibrilu, zai zama mai kyauta fiye da iska mai bugawa. Idan dai da gaske mu masoya manzon Allah ne, idan da gaske mu masoya manzon Allah ne, me ya kamata mu yi? Mu yi koyi da manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Mu yi koyi da manzon Allah. Masallatan mu empty, babu abinci. Ga bayan Allah waɗanda Allah ya hore ma, a yi ƙoƙari a ba da abinci, a je a masallatai, a je islamiyoyi, kai hatta kasuwaye, kamar wannan kasuwar mu take kusa da mu, daban nan da ake cewa daba, ba irin daba bace ta daji, wannan daba ce, kasuwa ce cikin gari. A je a aje bokituttuka na kunu da na ƙosai da shinkafa da kaji da manja da naman shanu da kowa ya ɗauka kawai. A dai masallatai ai ta yi. Idan ka yi haka, ka je tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko dai ka samu yarda Allah, kuma ka yi amfani da lokacin ka, ka samu babban nasara ta yin amfani da wannan wata mai alfarma, sannan kuma ka samar da soyayya tsakanin talaka da mai hali. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Hatta karatun Qur'ani manzo Allah yana ƙarawa. Daga Zaid dan Khalid al-Juhanni, manzo Allah ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi, ciyarwa ake cewa man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi, Allah zai ba shi ladar mai azumi ba tare da an rage ma shi mai azumin lada ba. Kai ma za a baka daidai lada shi. Amma wata irin ciyarwa? Ka yi dubara ka zo da fiye wata a masallaci ko ku kware da bilo ɗaya ɗaya? A ka zo da abincin da za ka ciyar da mai azumi ya san ya ci. Wannan shine gaskiyar lamari. Man fattara sa'iman, ka je Maka ka ga yadda ake yi, ka je Madina ka ga yadda ake yi. Ta haka ku ciyar da masu azumi abinci mai kyau su ci su ƙoshi. Wannan shine haƙiƙanin man fattara sa'iman. Shi yasa kake ganin aka ba gwama shi a wani hadisi, man fattara sa'iman aw jahaza gaziyan, wanda ya ciyar da mai azumi ko kuma ya shirya ma mai jihadi kayan zuwa yaƙi. Da bilo ɗaya zai tada mai jihadi zuwa jihadi?
Kaga ya nuna kenan ashe man fattara sa'iman ana nufin ba da abinci ne mai yawa wanda zai ci aƙalla dai so guda ya ƙoshi. Har yanzu ba mu samu inda ake ba da abincin sahur ba. Makka da Madina, idan ka yi sallah a masallaci, kafin a ce maka asuba ta yi lokacin sahur, ga jama'a na suna zuwa da abincin sahur, sai abin da kake so. Kuma aljanna da suke nema ita ce muke nema. Jama'a, mu taimaki al'umma. Al'umma suna cikin zafi, al'umma na cikin zafi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana itikafi a kowace shekara kwana 10, amma shekarar da Allah zai karɓi rayuwa ta yi, sai da ya daure ya yi itikafi kwana 20. Me yake nunawa? Yana nuna kenan ana ƙara aiki a cikin Ramadan, musamman a lokacin da ma mutum yake ganin kamar mutuwa ta zo mashi. Dattijai suna ƙara aiki, yaran ma suna ƙara aiki, domin ita mutuwar ba a sa mata rana. Allah ne ya sa date ɗinta kuma ya ɓoye ma kowa, ba wanda ya isa. Har yanzu ba a sami likitan zai sa maka date ɗin ranar za ka mutu ba. Illa iyaka idan rashin lahiya ta yi rashin lahiya, a ce ƙarshen ta za ka mutu saboda kaza naka zai ƙare, saboda kaza naka zai ƙare. Amma haƙiƙanin magana, ba wanda ya san da mutum zai mutu in ba Allah ba. Ashe kenan ya kamata mu ƙara ƙara ayyukan alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance a kowane wata na Ramadan ana zuwa ana koya manzon Allah Alƙur'ani, mala'ika Jibril, za a yi sauka ɗaya. Amma duk lokacin da Ramadan ya zo, na ƙarshen da manzon Allah zai bari, sai da manzon Allah ya sauƙi Alƙur'ani sau biyu, sauka biyu suka yi a cikin dareren Ramadan. Ga hadisan da cikin Sahihul Bukhari. Al'ummar musulmi, ya kamata mu ɗauki mataki. Halin da ake ciki a yanzu ana buƙatar ciyarwa. Ka taimaka al'umma su yi azumi da dukiyarka, za ka yi farin ciki, za ka ga ainihin ladar da baka taɓa tsammanin ka samu ba. Ranar da kake karatun takardar ka tashi alƙiyama, kana lissafa ayyukan da ka yi na lada. Da tashin alƙiyama za a ba kowa takardar shi ta ayyuka sai ya karanta da kansa. A ce: "Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Ga takardar ka nan, list ɗin ayyukanka, karanta ka yanke ma kanka hukunci, ka gano ina ya kamata ka je, aljanna ko wuta. Al'ummar musulmi, za ka zo ka karanta ka ga iya list ɗin sallar da ka yi, mala'iku sun riga sun rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In kullu nafsin lama alaiha hafiz. Za a ga list ɗin sallar ka ta farilla, list ɗin sallar ka ta juma'a, list ɗin sallar ka ta nafila, list ɗin sallar ka ta idi, list ɗin sallar jana'iza da ka bi, list ɗin ma hatta kabbarbari da ka yi Allahu akbar, ga list ɗinsu, ga list ɗin azuminka, ga list ɗin buɗe bakin da ka yi, ga list ɗin abin da ka ciyar, ga list ɗin komi. Sannan ta ɓangare kuma gefe ga wancan list ɗin. Wallahi ba mai son ya karanta wancan ɗayan list ɗin. Ƙwarai, ga ƙaryar da ka yi, ga alƙawalin da ka saba. Allah da ya sauka. Mu bar shi kawai, mu tuba kawai, Allah ya goge shi kawai mu huta. Allah ka goge mana su. Ya Allah, ka ba mu ikon gyarawa, ka ba mu ikon tuba, kuma ka ba mu ikon gyarawa, duk a goge waɗannan miyagun abubuwan gaba ɗaya. Al'ummar musulmi, mu gyara halayenmu, mu yi addu'a wa ƙasarmu, mu yi addu'a wa kanmu. Lokaci ne na addu'a, kuma wallahi Allah yana karɓar addu'a. Ya Allah, muna roƙonka don tsarkinka, tsarkin siffofinka da tsarkin sunayenka da littafinka mai girma da ayyukan da muke yi muna tawassuli da su. Allah ka gafarta mana zunubanmu baki ɗaya, ka azurta mu shiga aljannar firdausi, ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu, ka karɓi azuminmu, ka shirya da zuriyarmu, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar nan namu, ka shirya da shugabanninmu akan abin da zai amfane mu duniya da lahira.
Allah tabaraka ta'ala, idan ka tashi canza mana shugabanni, ka canza muna shugabanni na ƙwarai, ka ba mu na ƙwarai, ka ba mu na gari, ka ba mu masu tsoron ka kuma masu somu waɗanda suke buƙatar faranta mana rayuwa. Allah ka gafarta mana, ka shirya da malamanmu, kai musu albarka. Allah muna roƙonka ka baibaye mana da arzuka da baƙi na gari. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh.